Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin karatukan da za mu yi na daurar littafin Al'adabul Mufrad na al-Imam al-Bukhari alaihi rahmatullah. To wannan zaman ka ɗauki wannan tattauna da zan yanzu kaɗan ta mintunan nan ta zama muƙaddima ce ga darasin farko. Wannan kamar muƙaddima ce ga daurar da ma duk sauran daurori da za su zo a nan gaba, daurorin hadisi. A haƙiƙanin gaskiya manufar daura, wannan daura da muke ciki ko da za mu shiga, ita ce tsefe wato ƙwaƙwalen ɗaliban karatu da tara musu ilimi a kusa da su da sauƙaƙe samuwar shi ilimi ɗin. Ba wai gaggawa ake so ba, ba gaggawa ce manufar ba. Zan zo zan tattauna kaɗan magana kan wannan. To tunda haka ne, kar mutum ya tsammanin cewa daura wata hanya ce ta takarar zama malam ta ko ta kowane hali. A'a, daura ana yin ta ne don a sauƙaƙe wa duk ɓangarori guda biyu. Ɗaliban su samu sauƙin abin da suke ta ƙishirwar shi na ilimi. Masu karantarwar su samu sauƙin isar da saƙonni da yawa da suka kume musu a rai ko a baki a harkar ilimi, saboda ba ka da adadin shekarun da za su ishe ka ka karanta da duk ilimi ko duk abin da kake da shi, sai wanda Allah ya so da wannan rahama ɗin. Amma galibi mai karantarwa yakan rasu bai gama karantar da duk ilimin shi ba. Wannan shine abin da ya fi yawa. To kafin mu shiga ko ina ko mai duk wani motsi, zan so in ja hankalinmu da cewa wannan ilimin amanar Allah ne, mu saka ikhlasi cewa dan Allah za mu ba don mu shiga takarar malinta ba. Ayoyin Alƙur'ani da yawa a wannan gaɓar za ka iya cewa sama da shurin masaki kamar yadda ake faɗa. Ga ayoyi na irin Suratul Bayyina aya ta 5, irin Suratul Shura aya ta 20, irin Suratul Isra'i aya ta 18, man kana yuridul ajila, wacce kuma man kana yuridul harsal akhirati nazid lahu fi harsihi wa man kana yuridu harsal dunya. Ga ayoyi nan da yawa dai da suke nuni ga ikhlasi, wa ma umiru illa liya'budullaha, wacce na fara kawa. Ta ɓangaren hadisai ma ga su da yawa, sai dai mu tsinci ƙwaya ɗaya ko biyu mu ɗan yi bayani. Kamar ka kalli hadisin da Abu Dawud ya rawaice shi 3664 da Ibn Majah a muqaddima can, Abu Dawud a Kitabul Ilm, babun ilimin da aka nema ba da niyya ba dan Allah ba. Wannan kuma a Kitabul Muqaddima na Ibn Majah ka hadisi 252. Haka nan Imamu Ahmad ya rawaito shi daga cikin hadisan Abu Huraira a cikin Musnad namba ta 8457. Dukkansu sun ɗaibo hadisin ne daga tariq ɗin Fulaih ibn Sulaiman zuwa ga Abu Tuwala Abdullahi ibn Abdurrahman ibn Ma'mar al-Ansari kenan, zuwa ga Sa'id ibn Yasar, zuwa ga Abu Hurairah, wanda wannan sanadi ne wanda yake karɓaɓɓe, kamar yadda Zainuddin al-Iraqi yake cewa jayyidi ne isnadin. A cikin littafin shi Al-Mughni namba ta 143 yana cewa akhrajahu Abu Dawud wa Ibn Majah ƙarshen hadisin bi sanadin jayyid. Hakanan Shu'aib al-Arnaut a cikin takarijin Musnad namba can na ambata ta Musnad ya ce da ya kalli sanadin sai ya ce yayi hasani ne. Wanda ma suka sahaha shi kamar irin su Nawawi da ya shi ma ce rawahu Abu Dawud wa ghayruhu bi isnadin sahih. Haka nan irin su Albani ya sahaha shi a cikin Sahih Ibn Majah namba ta 252 can. Haka nan ya sake dawo cikin littafin Iqtida'ul Ilmi al-Amal takharijin shi namba ta 102. Duk ba wannan ba, menene hadisin? Hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhu Allah azza wa jal la ta'allamuhu illa liyusiba bihi gharadan min ad-dunya Lam yajid Arafa aljanna yawm alqiyama. Har ma mai ruwa yake cewa ya'ani rihaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya koyi wani ilimi cikin waɗanda ake neman ilimin da ake neman zatin, wato ake neman fuskar Allah da shi, ake neman wato Allah ya gama ka da fuskar shi da shi, wannan ilimi mutum bai koye shi ba sai dan ya samu wani manufashi ko wani abun nufinsa na duniya, ba dan Allah ba kenan. Annabi ya ce wannan ba zai ji ƙanshin aljanna ba, ba zai ji ƙanshin aljanna ba ranar kiyama sam. Allah ya tsare. Kaga akwai haɗari. Ire-iren waɗannan hadisan ai suna da yawa cikin hadisan manzon sallallahu da ke nuna sai an samu ikhlasi, kar a nemi ilimi dan dai a cewa malamai mu ma mun iya. Kaga wancan hadisin la ta'allamu al-ilma litubahu bihi, in mun tuno shi, wancan hadisin na Jabir ibn Abdullah yana na cikin Ibn Majah namba ta 254 zuwa da 59, rawaito shi daga Huzaifa, madaifi ne. Don kusan dukkan hadisin daga an rawaito shi daga Huzaifa na la ta'lamu al-ilma litubahu bihi al-ulama bai inganta ba, tunda ta ɗari ɗin Bishir ibn Maimun al-Khurasani yake zuwa. Bishir ibn Maimun al-Khurasani matarukin malami ne, kamar yadda Ibn Hajar yake faɗa, wanda malamai ni ban taɓa sanin ma malaman, ban ga malamin da ya yaba wa karɓar hadisi a gurin shi ba. Yahya ibn Ma'in yana cewa ajma'an nasu ala tarhi hadithihi, ala tarhi hadisi haula'i nafar. Ya irga wasu mutane sai ce Bishir ibn Maimun yana ciki. Abdullahi ibn al-Madini yana cewa shi ma da'ifi ne. Hakanan irin su Bukhari, a cikin Bukhari ya ce munkarul hadith ne ma a cikin littafin shi Ad-Du'afa da littafin shi At-Tarikhul Kabir. Da ya zo littafin kuma At-Tarikhul Awsat ya ce yuttahamu bil wada'. To ala ta hal dai duk ruwaya da kaji, musamman kaji an ce faman fa'ala zalika fa huwa fin nar, daga Huzaifa take wannan galibi. Sai dai in a riwayar kuma wani hadisin da ba haka ne farkon shi ba, wanda an rawace shi daga Abdullahi dan Umar, an rawace shi daga Ka'ab ibn Malik, haka nan haka nan kad daidai kuma dai garin abin nan din na abin nan. Muje riwaya ta ingancin ko ingantacciyar, wannan shine lafazin hadisin Ibn Majah da na fara ambata, Jabir ibn Abdullah, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'allamu al-ilma litubahu bihi al-ulama wala litumaru bihi as-sufaha wala takhayyaru bihi al-majalis, faman fa'ala dhalika fannar fannar. Kada ku koyi ilimi don ku yi alfahari wa malamai ko ku yi jayayya da wawaye. Kar ku dinga tsefe guraren zaman ilimi da kuma a ce kun iya. Takayyaru bil ay la taktaru bihi khiyar al majalisi wa suduraha, kamar yadda sanadi yake faɗa cikin hashiyar shi da yawa Ibn Majah. Annabi ya ce faman fa'ala zalika, duk wanda ya haka, fannaru annar, kawai wuta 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 wuta, ai falahun nar yake nufi, fa yastahiqqun nar, ya cancanci wuta. To wannan shine kamar yadda sanadin ka kuma zaga ya ce har ma dalilin da yasa annar din ta zo marfu' tare da cewa kuma ma takadirin shine yastahiqqun nar, ya ji ta kawo maka wannan. Allah ya samu dace. To wannan shine abin lura. Kar mu yi dan mun shiga takarar neman malanta ko wani abu, a me saboda Allah ne, saboda mu fahimci addinin mu. Sannan ɓangaren bibiyar ilimi sannu sannu, nan ma malamai magabata suna nuna abi ilimi sannu sannu shine abin da ake nema. Aglabiya kenan ta ilimi. Kamar idan mun kalli maganar Iyad da ya kawo ta Yunus ibn Yazid al-Aili alaihi rahmatullah, da yake cewa Ibn Shihab rahimahullah ya gaya masa, Ibn Shihab az-Zuhri yana cewa ya Yunus, kai Yunusa ibn Yazid kenan, la tukabid al-ilm fa inna al-ilma awdiyatun fa ayyuha akhadhta fihi qata'a bika qabla an tablugha, walakin khudhhu ma'a al-ayyami wal-layali ولا تأخذ العلم جملة، فإن من رام أخذه جملة ذهب عنه جملة، ولكن الشيء بعد الشيء مع الليالي والأيام. Kaga yana yi wa wato Yunus Ibn Yazid al-Aili nasiha shi Ibn Shihab da cewa karyewa ilimi tsaurin kai. Ya ce kuma sa ya riƙe ilimin ta hanyar bibiyar darare da kwanaki, shi yi ake yau da gobe ana kansa ana bibiyar. Ya ce kaka ɗauki ilimi a ce ta farar ɗaya za ka kwashe ilimi, kaka haka. Duk wanda ya nemi ilimi ta farar ɗaya zai dunkula, to sai ilimin ya guje masa ta farar ɗaya. Sai ce a kaɗan kaɗan, wato wani abu sai wani abu sai wani abu sai yau da gobe. Dalilin ma da yasa kaga ba mu dasa shi al'adabul mufrad mun ce mu sauke shi a cikin wuni uku ba, za mu iya mu ce mu sauke shi a wuni uku ko huɗu, sai yau mu yi hadisi 500, gobe mu yi hadisi 500, jibi sai mu yi hadisi 325, an kammala hadisi. Amma tsiyar sai ya gudu, sai abin da ake so bai kai ba. Shi yasa muka ce mu ɗebi 35 biyar. Ko malaman mun kakala na sunna akwai littattafan da sukan ɗauko sai a musu karatu mai ɗan sauri sauri, a musu wani kuma matsakaici, a musu wani mai tsawo. Haka ake karantarwa, haka ne ɗabi'ar karantarwa. Kamar in mun kalli yanda Sheikh Uthaymeen, kaga yanda yake ɗan tsawaita. Yanzu kamar Bukhari ya tsawaita Sharhul Bukhari, amma kuma yayi ta'liq ala Sahih Bukhari, kuma fa shi kuma bai yawaita bayanai da yawa ba. Yanzu in ka kalli karantarwar da yawa littafin siran can, wancan littafin ban sunansa, wannan littafin Nurul Yaqin, kaga darussa biyar yayi masa, darussa biyar aka zauna aka kammala littafin gaba ɗaya. To Allah ya mana dace. Wannan abin da na kawo mana maganar wato Ibn Shihab da yayi nasiha ga Yunus, kuma har ma tana bibiyar mu, tana cikin Iyad ya kata a cikin littafin shi Al-Ilma' ila ma'rifati usulir riwayati wa taqyid as-sama'. Mazantukan magabata dangane da kyautata neman ilimi da bibiyar shi yanda ya dace suna da tarin yawan gaske, ƙwarai ƙwarai da gaske. Nasihar Ayyub ibn Abi Tamima Sakhtiyani, wato Ayyub Sakhtiyani kenan, wanda ya rasu shekara ta 130, yana cewa, yana nuna mana cewa ba zai yi ka haɗa ikhlasi da neman duniya a cikin ilimi ba, za su yi ba, ko ba a ilimi ba komai ma. Yana faɗa wata magana da Zahabi ya rawaito ta cikin Siyar A'lam an-Nubala, mujallar na 6, shafi na 20, yana cewa ma sadaka abdun qat fa habba shuhra. Babu wani bawa mai ikhlasin da zai so yake son ikhlasi kuma yake neman shuhura. Ba wani bawa mai ikhlasi da ke son shuhura, babu. Da haka ka yi ne saboda neman Allah. Hakanan irin wannan maganar tasa Ibrahim ibn Adham rahimahullah, mai rasuwa 162, shi ma yana nanata ta da yake cewa ma sadaqallahu abdun ahabba shuhra. Ba dun ba wani bawan da ke son shuhura da zai zama yayi wa Allah gaskiyar niyya, da yake da gaskiyar niyya zuwa ga Allah. Wato ba wani mai ikhlasi ga Allah da kuma za a same shi wai yana son shuhura, babu. Bukhari ya kawo maganar a cikin At-Tarikhul Kabir, ya kata a cikin At-Tarikhul Kabir, mujallad na 4, shafi na 363. Da haka babbar matsala ce, babbar illa ce ga mutum ya nemi duniya ko ya nemi ilimi don neman shuhura ko makamantan wannan. Abubakar ibn Ayyash rahimahullah, mai rasuwa 194, yana cewa adna nafa'i sukuti as-salama wa kafa bis salamati afiya wa adna dararin nutuqi ash-shuhra wa kafa bis shuhrati baliya. Mafi kaskancin ko mafi kankantar amfanin shiru da zai maka, in shirinka bai ja maka wani amfani mai girma ba a duniya, ya ce to zai ja zo maka za ka kuɓuta, ba za a ji ka ce ba. Ya ce kuma ai ita kanta shi ta wannan kuɓuta kaɗai ai ta ishi mutum a matsayin ahuwa, Allah ya maka ahuwar bala'ai. Ya ce mafi ƙanƙantar cutarwa ku da surutu magana za ta yi maka shine ta baka shahara, shuhura ita ce shahara. Ya ce kuma kwa shahara, ita wannan shuhura ta isa girman bala'i in Allah aka haɗa ka da ita. Kaga magabata su ba neman shuhuran ne a gabansu ba. Shi yasa kaji Hassanul Basri yana magana, mai rasuwa 110, yana cewa laqad adraktu aqwaman in kana ar-rajulu la yajlisa ma'a al-qaumi yarawna annahu ayyun wa ma bihi ayyun innahu la faqih. Magabata sai suke yawaita shuru a cikin lamuransu, har sai ka ce wannan ko dolo ne, ko kuma a bai ma iya magana bai ne, yana da harɗa baki.
A zancensa shi yasa yake yawan shiru. A wallahi ce faqihi ne, shiru yake saboda ganin waɗannan ababen. Shi Ibn Hanbal, Ahmad ibn Hanbal ya rawaito shi a cikin Kitabu Zuhud, mujallad wannan namba ta 100 da a'a namba ta 1466. Kuma ko da cewa in ka ma shaharan baya nuna kai mai ilimin ne, shaharar kaɗai ba ta nuna ilimi. Zahabi a cikin dai maganar cewa a dai ƙara kulawa da ikhlasi da kuma rashin neman abin nan, yana tattauna wata magana a cikin littafin Siyar A'lam an-Nubala, mujallar na 18, shafi na 192, yana cewa: fakan min rajulin nataqa bil haqq wa amara bil ma'ruf fayusallitu Allahu alaihi man yu'dhihi li su'i qasdihi wa hubbihi lirri'asati ad-diniyya fa hadha da'un khafi. Yace so da yawa akwai mutumin da zai zo ya faɗi gaskiya, ya umarni da kyakkyawa, amma kuma Allah sai ya aza wani mutum da zai dinga cutar da shi, ko wani ya zo ya fi ƙarfin shi ya ta wahalar shi. Saboda me ce? Saboda mummunan niyyarsa, saboda kuma san ya ga shi ya ja mutane, ya yi shugabanci a addini. Ya ce kaga wannan cuta ce ɓoyayya, har ya ce tana nan ta gudanya a cikin jinin wasu daga cikin faƙihai, suna abin nan sarrin fi nufusi alfuqaha. Ka je karanta shafukan za ga gurin. Shi yasa da ya matsa cikin littafin nashi sai yake cewa: faman talaba al-ilma lil amali kasarahu Allah, kasarahu al-ilm wa baka ala nafsihi. Duk wanda ya ne ilimi, yana neman ilimi ne dan ya aiki da ilimin, za ga ilimi ya sa duk kai laushi, duk ilimi sai ya sa ka zama baka da wani jiji da kai. Wa baka ala nafsi, sai mutum ya je yana wa kanshi kukan kar ma dai fa ya je gamu da Allah yayi laifi kaza, yayi laifi kaza. Wa man talaba al-ilma lil madaris, amma kaga wanda ya nemi ilimi dan shi ma ya zama ai ya hada makarantu, shi ma wato shi ma ya iya, ya shigo sau malamai, wal ifta, dan a ce shi ma ya bada fatawa, wal fakhar, dan alfahari, wal riya, dan riya, tahamaka, sai kaga wannan ya zama wawa dole dole, waqtal, sai kaga yana nuna bunƙasa, wasdara bin nas, sai kaga ya rena mutane, wa ahlakahu al'ujub, yace takamar ce za ta halakar da shi, wa makatatul anfus, mutane rayuka sai sun ji sun tsane shi. Sai ya iktibasi daga littafin Allah cewa qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Duk wanda ya tsarkake zuciyarsa ya rabauta, wanda kuma ya turbutse ta da ayyukan barna, wannan ya taɓe. Ai dassaha bil fujuri wal ma'siyah, wanda ya binne zuciyar shi da fajirci da aikin sabo. Wannan ya kashi a cikin littafin Siyar A'lam an-Nubala, ka koma shi mujallal 18 shafi na 192 can dai. Allah ya sa mu dace. To wannan ce nasiha da zan mana. Sannan kuma sai in ƙara mana da cewa karatun da zamu yi wa Al'adabul Mufrad karatu ne da za mu ɗan tattauna wani abu na sanadin shi kaɗan. Yan wasu rijal ko na ɗan illa za mu tattauna. Sannan abin da ya shafi ingancin hadisi ko rashin ingancin shi, gwargwadon iko za mu dinga bayani, ko a taƙaice. A mafi yawan lokuta zan taƙaita, a wasu lokuta kuma zan ɗan yi ƙoƙarin wasa a bayani kaɗan don a fahimci wata illa da take ɓoyayya a ƙarƙashin wani hadisi. Tunda a ilimin ilal yana tattauna ne kan siqat, amintattu, wanda a zahiri zaka kamar hadisi ya inganta. To su ma za mu tattauna bayanai a kansu, inda hadisin da illa, ko da cewa rijal ɗin shi kyawawa ne, isnad wato a ce siqat ne, amma ta yi a ga wata illa, to sai mu ɗan fito da ita, ko wani abu na kuskuren bugu. Shi yasa ma na ɗauki wannan nuskar na ce da ita zan yi amfani, saboda ba ta da aiki kwata-kwata mai yawa a cikinta, kuma nuska ce wadda akwai ma wasu 'yan kusakuran jingina hadisai ga waɗanda suka rawaito shi. Wannan ma ku ji, ban sa kaina sharaɗin cewa in mun karanta hadisin a cikin Al'adabul Mufrad zan ce muku kuma wane ya rawaito shi a guri kaza wani, dan in na tafi wannan aikin zan ja mana lokacin cewa ya rawaito shi amma ba da lafazi kaza ba, da lafazi da ya dan kusa wannan ko bai kai wannan ba, amma daga sahabi wane, daga kaza wane. To wannan zai iya kai mu zuwa ga sai mu jijjiga kanmu da kanmu, kuma lokacin yayi tsawo, darussan su dinga shanye mana wuni, to sai mu sha wahala. To da haka za mu yi karatun da cewa wannan ya inganta ga abin da aka ɗan koya a cikin hadisin. Kaga wannan kuma ta ɓangaren matani, mu karanta matanin mu fassara shi sannu sannu, kowa ya fahimci fassarar, sai kuma faɗi ɗan abin da hadisin ke nufi, sai mu gaba. In kuma abu ne a fili, kaga sai a ci gaba kenan da karatu.
To kaga sannu sannu za a samu dirasar, an karanta, an fahimta, an gane. Shikenan, wata ran Allah ya gama mu sai mu tattauna isnad ɗin wannan, duk ba matsala ba ne. Wallahu ta'ala alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.